Ya ishi ɗan musulmi abin kunya a ce ga wani abu da Allah ya ce ya yi, ga wani umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya bauɗe wannan umarni na Allah da manzansa, ya bi umarnin wasu mutane saboda rawaninsu ko saboda girman kujerarsu ko saboda su ne suka fi yawa. Zaman lafiyar musulmi a wannan duniyar shine ya jagorantar da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya hukuntar da shi cikin dukkan lamarinsa. Bayan rahotanni da muka kawo muku game da abin da sarakuna suka faɗi na cewa ba a ga wata ba a Najeriya, da abin da aka ce gwamnatin Makka ita ma ta bayyana cewa bata ga wata ba, da kuma rahotannin da muka kawo muku daga bisani cewar an samu rahoto daga Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayyana cewa an ga wata har a gurare, wato jihohi guda uku a Najeriya, kuma ma an ga wata a Nijar, don gobe al'ummar Nijar ke ƙoƙarin wato gabatar da idin wato ko ƙaramar sallah. Yanzu kuma mun samu wani bayani na Sheikh Dahiru Usman Bauchi inda da bakinsa ya fito ya bayani game da ganin wata ɗin. Haka shi ma Sheikh Musa Ayub Lukuwa, bayan kawo dalilai da suke nuni da wajabcin biyayya ga Allah da manzansa tare da tsoratar da al'umma daga biyayya ga wani wanda ba Allah da manzansa ba, ya kawo garuruwa da dama waɗanda aka ga ganin wata. Daga ƙarshe ya zargi sarkin musulmi akan saɓawa magabatansa, domin kuwa magabatansa ba su taɓa yin irin wannan abin ba. A samu tabbacin hujjoji daga wasu daga cikin mutanen garuruwa cewa an ga wata, amma su yi da hakan saboda yin biyayya ga wani abu da aka yanke hukunci a kai a Maka, cewar wai dan ba a gani a Maka ba, ko da mutanen mu sun gani a nan, kawai sai a yi biris a yi watsi da wannan magana. Gabanin in sanya muku waɗannan jawaban, ina ƙara jaddada muku cewa in yi biyayya ga malami irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin sa na malamin da ya ƙarar da rayuwarsa wajen karantar da addini ya fi min alkhairi a gaban Allah ranar gobe alkiyama in kafa hujja da cewa na masa takalidanci a cikin addini na, cikin abin da ya shafi fiqhu, da a ce na yi takalidanci ga wani sarki saboda an ce shine jagora, ko da ko a ce sarkin nan wai ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya saba wa abin da yake shine gaskiya. Babu shakka wannan ya ishi musulmi abin kunya a ce addininsa ya tafi a haka. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in fara gabatar muku da jawabin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, daga bisani kuma sai in baya da jawabin Sheikh Musa Ayyub Lukuwa.
Har ya kai uku yanzu an ka ambaci Doma, ka ambaci na Abuja, biyu kenan.
Abuja.
Wuri uku ko?
Eh.
Wanne ne na uku?
Nasarawa.
Guda biyu ne, waje biyu ne.
Nasarawa, ai ba Nasarawa su akwai sunan State.
Doma. Ya ce Doma.
Doma sunan gari ne.
Cikin Nasarawa State yake.
Eh.
Sannan sun an yada an gani a Kurgui a Plateau.
Sai kuma cikin garin
Na?
A Kurgui a Plateau.
Nan ma sun gani?
Eh.
To kai ko ina inda an sa mutum biyar sun gani, ai wata ya tabbata, mutum biyar. To amma abin lura a nan, inda ake samun wuraren ganin watanmu daban ne da mu da na nesa da mu. To amma duk waɗannan wuraren ai kusa da juna suke.
Eh, na'am.
Ba nisa. Ba a duban ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza. A yanayin yadda kusacin ƙasan da junansu kaga.
Shi dai wanda ya turo daga Abuja mutane shida ne suka gani.
To.
Muhammad Ahmad Azamfari.
To.
Da Malam Haruna da Malam Sani.
Eh.
Da Malam Nura da Malam Rabi'u.
Eh.
Da Rabi'u Abdullahi har yanzu.
Su suka rubuto sunayensu?
Eh, sun rubuto sunayensu.
Na Abuja ɗin?
Eh.
To sun gaya wa sarki musulmi?
Eh, to shine sai dai a tura man Bashirin ya tambaya.
Ya su gaya wa sarki musulmi.
Na.
Su gaya wa an ga wata, ga waɗanda suka ga wata. To kuma sai yanzu ya riga ya rufe, ba zai gaya kowa ba.
Zan tura mai da muryan dama murya ya turo, in ya turo sai ya sake turo.
Za mu sha ruwa.
Yanzu haka za a ce musu?
Eh, muka za a gaya musu wannan shaidun da aka bayar duka mun yarda da su, domin daga mutanen gari ɗaya sun kai biyar. To wata ya tabbata, balle wurare wajen biyu uku. Saboda haka ba mu da hujjar da za mu ƙaryata su, domin sai ka mai da mutum fasiki ka ƙaryata shi ganin wata. To wayannan mutane ya za mu iya mai da su fasikai?
Gaskiya.
Wannan ba yadda za ka yi ka ƙi shaidan su sai ka mai da su fasikai. Kuma an ce ka ce musu fasikai ba ka da shaida, mai fasikancin su?
Don an ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To in ja'akum adilun fa?
Qur'ani.
Ai babu fatabayyanu. To balle dama iyakan shaida a musulunci mutum huɗu.
Na'am Maulana. Wannan
Kamar shaidan zina, kamar shaidan liwaɗi, kamar waɗansu shaida daban. To amma in ya ƙaru da mutum ɗaya, to shi ya zama jama'a mustafiza.
Allah.
In ya zama biyar, jama'a mustafiza kenan.
Na'am. Alhamdulillah.
Wasu wanda suke Najeriya kan ba su da hujjan barin azumi sai da wanda bai ji labarin ba.
Alhamdulillah.
Ba za a yi idi a gidanmu ba.
Na'am Maulana.
Su bari sai jibi.
A bari sai jibi.
Allah.
Addinin Musulunci addini ne na Allah. Babu wani wanda ka cewa shi adda addini. Kowa iyaka ta yabi. Allah shi yake da addinin shi. Saboda haka kuma baka samun lada addinin nan bai amfanin ka sai in ka yi shi yadda ya aiko annabin shi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi, sai in ka yi shi haka nan sannan za ka samu lada shi. To yan uwa musulmi, kowace ibada akwai yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu yi ta, tun da bisa ga sallah, har bisa ga azumi, har bisa ga zakka, har bisa ga haji, duka akwai karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Kowane annabi kuma cewa ya kai ku yi yadda kuka ga ina yi, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka gane ni ina sallah. Yayi aikin haji ya ce khuzu anni manasikakum, ku riƙi ayyukanku na ibadar haji daga gare ni. Allah ya wajabta koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ayoyi sun zo da yawa game da wannan. Kuma Allah ya haramta a saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam aw yusibahum azabun alim. Ya tilasta mana dole abin da annabi ya zo mana da shi ya ba mu shine za mu riƙa, shi zai zama addini gare mu. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka abin da annabinmu, mai gidanmu, shugabanmu, wanda shi zai jagoranta mu zuwa ga aljanna, shi za a fara sallam. To shi shugabanmu abin da ya azamu a kai game da wagga ibada, abin da annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin shi. Shi mi kenan? Wata. Wa abdiru li ru'yatihi, kuma ku ci abinci ku sha ruwa ku aji azumi saboda ganin wata. Wanga shi an nassi qati game da tabbatar da azumi da aji azumi. Duk wani nassi da zaka kawo akwai ihtimalatu da yawa gare shi, amma wanga bai da fassara bayan fassara guda. Ku yi azumi saboda ganin wata, ku sha ruwa saboda ganin wata. Kuma hadisi ne na Bukhari da Muslim. Ƙolin ingancin hadisi kenan. To bisa ga wannan, tunda annabi ya ce mu yi azumi saboda ganin wata, da mi mun ka yi azumi sadda mun ka ɗauki azumi? Mun ɗauki azumi ran mi? Ranar asibit. Saboda ganin wata ranar Juma'a ko? Mun bi umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma muka tafi ga ajewa, yau wata ya kwana 29, kuma sai aka samu ganin wata da 29. Me ya kamata mu yi? Me ya kamata mu yi? Mu bi manzon Allah? In wani ya ce ga ayi, wa za mu bi? La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ga ku yadda ku ci gaba ga Allah da manzon shi. Ba awa Allah uba take, ba awa manzon Allah uba take. Dole ka tsaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ka gabatar da wata magana ko wani aiki sai ka samu daga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Matsayinka na ka yarda da cewa shi manzon Allah ne. To ya ku musulmi, abin da muka samu game da ganin wannan wata, mun samu ƙasashe guda biyu su kutum.
Sun ga watan a hukumance, kuma hukumar su ta tabbatar da wata ya hita, gobe sallah. Waɗanne ƙasashe ne? Akwai ainihin makwabtanmu Nijar, waɗanda yake tsakanin kai kilon da aka ga tabbatar da wannan. Sun sa sanarwa cewa sun yadda a hukumance Nijar gobe sallah. Nijar musulmi ne ko kafirai ne? Nijar arna ne ko musulmi? To gwamnatinsu da kowa da kowa sun yarda da gobe sallah. Sannan gwamnatin abin Afghanistan, ko aikin haji kuka zo kuna ganin mutanen Afghanistan kusan su adda yawa. Afghanistan su ma wannan ƙasa ta Afghanistan hukumance an tabbatar da cewa gobe ne sallah, don haka an ga wata yau. To jama'a, in za mu bi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, wanga ɗaya ya ishe mu ko bai ishe mu ba? Ru'ya ce ko ba ru'ya ba ce? Sun isa su wakilci duniya ko ba su isa ba? Sun isa su wakilci duniya gaba ɗaya. Sannan muka dawo nan cikin gida Najeriya, garuruwa suna nan da yawa. Yanzu haka ko da muka taso cikin kiran mu ake a ce gari kaza gari kaza, kuma waɗanda mun ka sani naka kiran mu amintattu ahlus sunna, waɗanda kowa zai karɓi shaidar su. Akwai garin Kebbe, muna nan tare da ainihin Malam Muhammad Faku, wanda yake mutumin ainihin abin nan Kebbe local government ne. To a garin Fakku an ga wata, kuma mun yi magana da limamin ahlus sunna na Fakku, yace sun ga wata sun kai su takwas, waɗanda sun ga wata mutum takwas a garin Fakku. To jama'a mutum takwas, jama'a mustafida ce ko mutum ɗaya ne ko mutum biyu? A jama'a mustafida. To wa ne mustafida ko bincike ƙaramar hukumar Gada, muna da garin Wauru, akwai wasu ƙauyuka ma bayan Wauru. To mutanen Wauru mun yi magana da mutum biyu daga cikinsu, kuma dunnan sun kai karatu wurina. Su biyu ɗin suka ce sun ga wata sun fi su 50. Mutanen da suka ga wata a Nijar, a ainihin Wauru ta Gada, sun fi su 50. Jama'a mustafida ne ko ba jama'a mustafida ba? Mutumin da ya kai 50 jama'a mustafida ne? To jama'a mustafida sun haga wata a Wauru, ƙaramar hukumar Gada. Sannan akwai a nan jami'a Usman bin Fodiyo, akwai Dafta Mai Gari, ɗaya daga cikin lakcarori na jami'ar, shi ma ya ba mu shaidar ganin wata a nan jami'a, wagga jami'a ta Sokoto. Dafta Mai Gari ya tabbatar
Albarketed.
Ana ce mishi albarket, haka suka mai lakabi go. To alhamdulillah. Bayan wannan akwai to sauran garuruwan duka, dangan mu tsawaita bincike kuma mu tsawaita mu mutane zamanan, tunda mutane sun zo duk dai ba kiran su ko an kai ba, kun sani ko ba wanda aka kira, amma dai saboda su san abin da ake ciki, don ga a yi musu wuru-wuru. Kun san akwai wuru-wuru ga addini ko? Kuma akwai barayin addini. Gwamma barawan da zai kwashe maka dukiya ya barka ba komi da wanda zai sace maka addini. Kun sa Annabi ya ce mahi munin mutane ga sata shine wanda ke sata cikin sallar shi. In kana bi babban barawon da yake kowane sata mai muni, barawon sallah. Ashe duk wanda ya zo ya ce sace maka kwana guda cikin azumi, babban barawo ne ko ƙarami ne? Sannan wanda ya zo ya ce maka Annabi ya ce ka sha ruwa, ya ce a'a sai ka ƙara guda. In ka ƙara azumi guda wa kawa? Allah ka yi ma? Wa zai biyan ka? Saboda haka duk wanda ya yi azumi gobe sai dai ya samu mabiya ne, ba Allah ba. Allah wallahi lada ko ta yabba bai bashi.
Don bai sa shi ba. Allah na biyan aikin da bai sa a yi ba? Sai aikin da ya ce kai shi yake biyan ka. Don haka azumin da Allah ka ba da lada ta yi yau ya ƙare. Azumin da Allah ya ce a yau ya ƙare. Azumin da annabi ya karantar yau ya ƙare. Don haka na gobe ba na Allah ba ne, ba na annabi ba ne, na wani ne wanda yake da buƙatar a ƙara mishi, sai an yi mishi toliya. Wani ɗan 30 na ka buƙatar a yi mai 30. Saboda haka mai son ya yi mai 30 to ya yi mai 30 ɗin. Mu dai mun tsaya ga inda annabi ya tsayar da mu, ba mu hurci abin da annabi ya ce mu yi. Saboda hakan ga abin da kuma ya kawo wannan, kun sani tun azumi bai kai tsakiya ba an ka fara cewa 30 za a yi. Kun ji wannan magana ko ba ku ja ba? Tun wata ko rabi bai yi ba an ka ɗora faɗin azumi 30 za a yi. Sannan me yasa sun yi haka nan? Wai malamai hisabi, malaman falaki. Sannan in ma an ce haihuwar wata wani ilimi ne, mu yarda da ilimi ne. To amma annabi ya ce ai aiki da shi. Annabi ya san da haka sai ce sumu li ru'ya, ru'ya annabi ce aiki da shi. Ru'ya wagga ta ido, ba hisabi ba, ba falaki ba. Imamu Maliki, Imamu Darul Hijira, da baki ne ya faɗa, ku sami sharhin Muwaɗɗa Muntaka, da baki ne ya faɗa ya ce duk mallamin da, duk shugaban da ke aiki da hisabi da falaki, alhisabul falaki, ya ce to duk wanda a bisa gare shi ba a yi mai da'a, ba a bi ne, ba a saurare shi. Wa ce haka nan? Imamu Maliki ya ce ba a bin shi. Imamu Maliki ba suna cewa 'yan malikiya ba ne? To Imamu Maliki ya ce duk mallamin da, duk wanda a bisa ga falaki, duk wanda ka aiki da alhisabul falaki game da tabbatar da wata da tabcewa a ɗauki azumi ko a aje, ya ce to wannan ba abin shi, ba a yi mai ɗa'a. Imamu Malik, mun yadda da Imam Malik ko mu mai da shi ba? Kai mallama addini gaba ɗaya, mu aje Imam Malik, kai tun da farkon musulunci, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, salaf, har zuwa malaman yanzu na musulunci, sun yi ittifaki gaba ɗaya aiki da malaman hisabi, aiki da hisabi game da tabbatar da wata aiki ne wanda duk musulmin duniya ba su yarda da shi ba. Su Usaimin, su Ibn Baz, su Fauzan al-Fauzan, duk malaman yanzu waɗanda suke sun wurhurce ko kuma waɗanda ma a raye yanzu da waɗanda suke tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sun yi ittifaki ba a aiki da ilimin hisabi game da tabbatar da wata ko kuma ainihin karewar shi ko shigowar shi. Shin malamai musulunci sun yi ittifaki ba a aiki da abu, sannan yanzu za a ɗauko shi a kawo muna? An yi muna adalci? Saboda haka aikin nan da malaman musulunci, mu mun yarda da malaman musulunci, su Imamun Nawawi, su ainihin su wannan, su Shaukani, Imamu Shaukani, duk sun yi waɗannan bayanan, su Ibn Baz, su Ibn Hazmi, su abin nan, su Al-Qurtubi, Imam Al-Qurtubi, su Ibn Rajab Al-Hanbali, duk sun yi waɗannan bayanan cewa ba a aiki da ilimin hisabi game da tabbatar da wata ƙarewa ce ko farawa ce. Aiki da malamai hisabi bid'a ne. Kun san bid'a? Bid'a ne. Kuma ƙetare Allah ne. Yanzu manzon Allah ya taɓa cewa watan ga 30 zai yi kamin ya ƙare? Manzon Allah ya taɓa cewa 29 zai yi? Abinda annabi ya ce yana karantar da mu yadda wata yake, sai ya ce ash-shahru hakaza, ash-shahru hakaza, ash-shahru hakaza. Ga na ƙarshe sai ya ja yatsa guda. Me yake nufi da wannan kenan? Wata 29 ya kai. Sai ce amma in an kai muku giragizai an ka rufe wata, ku cika 30. Haka annabi kawai ya azamu. Haka annabi ya azamu. Abinda annabi ya ce mu kenan. Saboda haka ina gayyata duk malaman musulunci, duk malaman musulunci ina gayyata, duk wanda addalilin cewa a ga wata da ido ya ce a yi aiki da malaman hisabi, malaman halaki, a aji ganin da aka yi da ido, muna gayyata ta don Allah ya sa lokaci mu zauna da shi a yi karatu. A zauna a yi karatu mana, mu muna da hujja, shi ya zo ya baje hujja shi mana.
Kuma an daɗe ana maganganun su waɗanga 'yan falakin sun daɗe da tahowa daga Kaduna, daga Abuja, sun zaka nan suka same mu shekara 4 da sun ka wurce, sun ka kawo muna waɗannan maganganun. Abinda ɗaya sun ka ɗora nuna wasu masallatai majigi suke nuna, babu aya babu hadisi. Suka ce za su zo nan su yi muna muhadara. Na ce mu ba muhadara muka so ba, mu abin da muka so muƙabala muka so a yi. Mu ba mu yarda da abin da kuke a kai ba. In dai kuna da hujja ku zo a zauna a yi karatu. Haka mun ka ce musu. Sai suka ce mana za su dawo. Tun nan ba su dawo ba, shekara 4 suka ce za su dawo, ba su dawo ba. Saboda hakan ga muna shaida muku, duk wani mallami da ya ce ana aiki da ilimin hisabi a bar gani ta shari'a, ko kuma a ce sai sarki ya yarda a yi azumi ko sallah, to duk mallamin da ya ce haka nan mun muƙabalce shi, don Allah ya sa rana mu zauna da shi. Abin wata ko sarki ake bauta ma ba, Allah ake bauta ma. Sannan in an ka ce a saba mishi wai laihi, wani abu ne wanda ya hito da shi duk magabatan shi ba su yi ba. Mu ɗauko daga Muhammadu Bello, ko an taɓa cewa an ga wata Muhammadu Bello sarkin musulmi ce bai da ba? A taho a taho su Hassan ɗan Ma'azu, akwai wanda an ka ga wata ya ce shi bai da ba? A yo ƙasa ƙasa a kawo ga Abubakar na uku sarkin musulmi, Abubakar na uku, Abubakar na uku baban shi, an taɓa cewa an ga wata ya ce bai yadda ba? Kai hasili ma akwai sadda yasa an kai sanarwar ganin wata wajen 12 na rana, yasa an kai sanarwar ganin wata. An yi haka ko ba a yi ba? Ku yare kuke, amma da tibe sun san da wannan. To yanzu sadda ya ce ba a ga wata ba, ƙarfe 8 ta yi, ƙarfe 8 ta yi, ya ce ba a ga wata ba. To ina ya san ba a ga wata ba? Ina ya san ba a ga wata ba? Sai ce wai ƙarfe 8 wai ba a ga wata ba. Saboda haka za su yi 30. Kai dai ka ce ka dogara ga mallaman hisabi, ka fi son su bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku jiya, magana haɗari gare ta kuma girma gare ta, amma wallahi ba barin yin ta za mu yi ba. Saboda mi? Saboda Allah ne mun ka ɗauki ainihin amana ce ta ilimi, amana addini, dole mu iya da ita, dole mu yi da amana ta addinin musulunci. Wallahi Allah adda wanga addini kuma ya aza mu dole mu yi shi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dole ku yi musulunci, ba zaɓi an ka baka ga musulunci ba, dole ka yi musulunci. Aikin ka na duniya shi in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka aje, amma wallahi musulunci dole ne. Kun san dole dole musulunci yake. Saboda haka a aje Abubakar na uku ko baban shi, to a kawo ga sarkin musulmi Ibrahim Dasuki. An taba cewa an ga wata ce bai da ba? An taba cewa an ga wata ce bai da ba? Kuma ya taba ruhe lokacin ganin wata cewa da ƙarfe 8 an ruhe ba a koma karɓar ganin wata? Eh? Mu taho lokacin Maccido, sarkin musulmi Muhammadu Maccido. Kun taba sanin lokacin da ya ruhe lokacin ganin wata ya ce lokaci ya hurce? A ga wata ya ce bai yadda ba? To yanzu in an ka ga wata ya ce bai yadda ba, wasu musulmi sun ka saba mishi, don Allah da su da shi wa adalaihi ga musulunci? Wasu saba musulunci? To wallahi ko saba ma annabi shirye muke mu saba mishi. Ko saba ma annabi shirye muke mu saba mishi. In ka girmama annabi mu girmama ka. In ka yi ma annabi biyayya mu yi maka biyayya. In ka bi annabi mu bi ka. In ka saba ma annabi mu barka mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam. To game da wannan matsala ya ku musulmi, mun bar kowa mun bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ke ba mu ladan ibada mu in ba Allah ba. Kuma dole sai ka bi manzon Allah kake samun da. Hadisai sun tabbatar da wannan ya jama'a. Saboda haka bisa ga wannan ya ƴan uwa musulmi, muna sanar da ku cewa ban mu ce kowa ya yi ba, ban mu sa kowa ba, amma dai ni fahimta ta da ni da duk ɗalibai na da waɗanda suka yarda da ni, to gobe za mu yi sallah. Gobe 1 ga watan Shawwal. Ban ce kowa ya yi ba, har da ɗalibai na wanda bai so ya bari, har da ɗalibai na wanda bai so ya bari, amma dai mu kan ni dai gobe zan yi sallah. Kuma insha Allah duk waɗanda suka tare da ni, waɗanda suka yarda, gobe za mu yi sallah. Don mi? Don mi za mu yi haka nan?
Don biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji. Wa muka wa biyayya? Ta hanyar wa za mu shiga aljanna? Ta hanyar wa addinin ga ya zo? An yi shawara da shi kamin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An nemi yarda shi? Ashe Allah ya san akwai wane ne wane ne ba Allah ya. Saboda haka mun yarda mu yi ma manzon Allah biyayya, mu bar kowa mu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abubuwan da muka samu na shaida wata ya hita, akwai babban shehi, akwai babban shehi, shehi babba wanda aka ce ma Sheikh Dahiru Bauchi, ya tabbatar da ganin wata kuma ya faɗi garuruwan da aka ga wata. To amma shi abin da ya ce a sha ruwa amma ba sai an yi idi ba. Kun san ko akwai sadda ya ce a sha ruwa kuma an ga sha ruwa kuma ya ce a yi idi ko? To ba mu san abin da ya sa ya ce ga a yi idi ba yanzu. Amma dai ya yadda ya ce a sha ruwa ko? Ya yadda da wata ya hita. To mu kan mun bushe hitilan mu, mun ce a sha ruwa kuma sallah za mu yi kuma idi za mu yi. Wa za mu yi ma idi? Allah za mu yi ma. In mun kai idi mun ka gama, kun ji ko? Ku saurara ku ji. Ku bar yaya. In mun kai idi mun ka gama. In mun yi idi mun gama. Abin da ya rage gare ka, in kai adda mu ko kuma kai ka ikon mu, to ka hasa wuta duka kama muka jefa. Ko ba aikata nan ba? Ka jefa mu cikin wuta in mun yi idi. Saboda duk shirye-shiryen da aka yi, duk shirye-shiryen da aka yi ba wanda ba mu sani ba. Kuma Allah ya yi ku innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Fama fi lil kafirin amhin ruwaida. Wa makaru makaran kubara. Duk makircin wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk makircin da kuka yi da ku da miyagun mallamai, da miyagun sarakuna 'yan al'ada 'yan gargajiya, da miyagun 'yan siyasa ƙasƙantattu, duk shirye-shiryen da kuka yi wallahi Allah na wace shi. Allah ke wace shi. Don guda nawa kun ka hasa, kullama auqadu nara lil harbi atfa Allah. Duk lokacin da sun ka hasa ma addini wuta sai Allah ya kashe wutar. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafirun. Suna so su kashe addinin Allah amma Allah bai yadda. Wallahi addinin gana Allah na kuma sai ya kai. Sai ya kai. Ko da kai ko ba da kai ba, lalle addini sai ya kai. Kuma addinin musulunci ba wanda a ɗauke da shi in ba Allah ba, Allah a ɗauke da shi. Wanda ya ja baya Allah sai ya kawo wani. Man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna wa in kun kiya sai Allah ya kawo wasu. Sai Allah ya jaye ko ya kawo wasu. Saboda haka amma muna fatar duk abin da ya kasance Allah sa a tai da mu. Allah sa da mu za a tahiya. Allah sa wannan tahiya da mu za a kare ta. Allah sa gan mu ja baya. Allah sa ga wani wururu da barazana, Allah sa ga ya ba mu tsoro mu ji ba gaba da addinin mu. Don haka mu yadda kun ka san mu da duk wani wa'azi da za a yi ba su biyayya ga shugabanni, wallahi ƙarya ce, muna biyayya ga shugabanni. Yanzu waye sanarwa an ga wata ranar Juma'a, wan ga wata na azumi. Sarki ya sanarwa ko? Mun ɗau azumi ko ba mu ɗauka ba? Don ya bi annabi, don haka mun ka bi shi can. Nan ko cewa an ga wata bai amince da an ga wata ba, mu ko nan ya saba ma annabi, mu ko nan sai mun ka saba mishi. Mun yi laihi ko ba mu yi laihi ba? Mun yi laihi. Inda ya bi annabi mun bi shi, inda ya saba ma annabi mun saba mai. Kuma duk hadisan da zaka kawo na yi ma shugabanni biyayya, babu hadisin da ya nuna a bi shugaba a cikin saba ma Allah. Hadisi guda wanda aka ce shugaba ko ya saba ma Allah ku bi shi, to babu shi.
To Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma shiryar da mu, ya kare mu daga ribatar shaiɗan, ya zaunar da mu lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.